Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu malam. Mai tambaya shi na tambaya kan rago, shekara nawa ne ya kamata a yi layya da shi?
Na'am, wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mai tambaya yana tambaya rago shekara nawa ne ya kamata a yi da shi? Shekara ko bai kai shekara ba. Na'am, in dai wata 8 malamai suka ce, sun ce 7, 8 zuwa 10 duka ya zama rago mai kuma bai da aibi wanda ke hana yin layya, wannan babu laifi a yanka shi. Eh na'am, insha Allah. Amma akuya sai ta yi shekara ko bunsuru sai ya cika shekara ya shiga ta biyu sa'an yake layya.
Masha Allah. Malam, sai tambaya ta biyu. Tambaya shi na tambaya kan shin malam ya halitta mu haɗa kuɗi mu ma malamin garin mu layya?
Na'am. Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mai tambaya yana tambaya ko ya halatta mutanen gari su haɗa kuɗi don su yi ma malamin garin su layya. Na'am, aljawab wannan daidai ne. Ai malamai magadan annabawa ne, kuma Allah ya karrama su. Idan aka kyautata musu kuma an kyautata ma halitta mai girma a bayan ƙasa, domin su ne majin tsoron Allah, malamai na gaske masu aiki da tauhidi. Allah yana cewa innama yakhsha Allah min ibadihi ulama. Wannan babu laifi, daidai ne kuma kyakkyawan ɗabi'a ce.
Sai tambaya ta uku malam. Mai tambaya shi na cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu malam. Malam, ina son ƙarin bayani akan yanke farce da yin aski kindin kwana 10 ga sallar layya kuma gama yin layya.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Abinda hujja qaulun nabi sallallahu alaihi wasallam man ra'a hilal dhul hijja فأراد أن يدحي فلا يأخذ من شعره ولا من أظفاره حتى يدحي. أخرجه النسائي في سنن الكبرى. Wato hadisi na Annabi sallallahu alaihi wasallam, Annabi sallallahu alaihi wasallam na cewa wanda ya ga jinjirin wata na Dhulhajji kuma yana son ya layya, to kada ya aske gashi, kada ɗebe akafe, duk gashin jiki gaba ɗaya kada ya rage ko kada ya ɗebe, hatta ya dahi, sai lokacin da ya yanke dabba ta. Akhrajahu an-Nisa'i, Imam Nasa'i doshi a cikin Sunan al-Kubra.